A yayin da siyasar Najeriya ke ƙara ɗumama gabanin babban zaɓen shekarar 2027, wata sabuwar takaddama na ƙara kunno kai a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Wannan takaddamar ba wai tsakaninta da wasu jam'iyyu ba ce, illa tsakanin 'yan takara daga gida ɗaya. Tuni dai wasu daga cikin 'yan takarar kujerar gwamna a wasu jihohi suka fara fito na fito da shugabannin jam'iyyar domin ƙin amincewa da tsarin sulhu da aka tanada don rage rikici. Tsarin sulhu, ko consensus a turance, wata dabara ce da jam'iyyu ke amfani da ita domin rage rikice-rikice kafin zaɓen fidda gwani. A maimakon a shiga zaɓen cikin hamayya, shugabanni kan zauna su amince da mutum guda da zai wakilci jam'iyyar. Sai dai a wannan karo, wasu masu neman takara sun ce lokaci ya yi da za a baiwa kowa damar gwada ƙarfinsa a fili. Rahotanni sun nuna cewa wannan rikici na cikin gida ya fi ƙamari a jihohi guda 10 da suka haɗar da Kwara, Gombe, Oyo, Adamawa, Bauchi, Plateau, Lagos, Nasarawa, Rivers da kuma Yobe. Inda a wasu daga cikin jihohin masu neman takara suka bayyana cewa ba za su janye wa kowa hanya ba, sai dai a je a fafata, duk wanda ya iya allonsa ya wanke. Jam'iyyar APC dai ta sanya farashin fam ɗin nuna sha'awar yin takara a kan naira miliyan 10, yayin da fam ɗin tsayawa takarar gwamna ya kai naira miliyan 40. Rahotanni sun ce sama da mutane 101 ne suka sayi fam ɗin neman takarar gwamna, lamarin da ya baiwa jam'iyyar ta APC damar tara kuɗaɗe sama da naira biliyan 5. Masana harkokin siyasa na gargaɗin cewa idan ba a kula ba, irin wannan rikici na cikin gida kan iya haddasa rabuwar kai a cikin jam'iyyar. A tarihin siyasar Najeriya, rikice-rikicen cikin gida sun taɓa zama sanadin ficewar manyan jigajigai zuwa wasu jam'iyyu, tare da sauya alƙiblar zaɓe gaba ɗaya. Yanzu dai hankali ya koma zuwa ranar 21 ga watan Mayu, ranar da ake sa ran gudanar da zaɓen fidda gwani a jihohi 28, musamman inda tsarin sulhu ya gaza. Tambayar da mutane da dama ke yi ita ce, shin APC za ta iya shawo kan rikice-rikicen cikin gida kafin babban zaɓen shekarar 2027? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.